Mu je. So yau wannan shine cigaban project ɗinmu daga inda muka tsaya. A wannan project ɗin, abin da za mu yi shine za mu rubuta program ɗin da zai mimicking a quiz game. Shine na farko za mu yi, idan kai running program ɗin, abin da zai shine zai ma tambaya. In ya baka tambaya, sannan sai ya baka options. Ya baka misali ya ce A, B, C, wato zai baka options tun daga A zuwa B. Kai kuma a cikin su sai ya tambaye ka shi "Put your choice", wato ka shigar da options ɗinka. Idan ka shigar da options ɗin, zai ƙara prompting maka wata tambayan, ka ƙara shigar da option, ya ƙara ma prompting wata tambayan, ka ƙara shigar da shi. Idan ka gama duka exam ɗin, at the end sai ya faɗan maka nawa ka ci, wato score ɗinka. Sai idan ya ma tambaya biyar ne, then sai ya faɗan maka 5 over 5 idan duka ka ci. Idan maybe ka ci uku a cikin biyar ne, then sai ya ga 3 over 5. So wannan shine abin da za mu haɗa da Python code. Za mu haɗa quiz game wanda zai maka tambaya, ya fito da options, kai kuma a cikin option ɗin ka zaɓa, sai ka danna ka shiga. So idan muka je practical, za mu ga yadda za a rubuta wannan program ɗin kuma yayi wannan abin da muke so. So yanzu za mu ci gaba da project ɗinmu inda za mu tashi mu fara creating ɗin quiz game. Bara na buɗe folder da muke project a ciki. Open folder. Yanzu za mu shiga my project, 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 project. Ai, ya ma ɓace min ma, 15 beginner project. Ok, ga shi nan. So zan creating sabon file. Wannan duk project ɗin da muka yi na baya ne. Zan creating sabon file, zan kira shi da quiz game. Wato quiz_game.py, quiz game. To kamar yadda muka ce, wannan game ɗin game ne wanda zai dinga wato baka tambayoyi kana amsawa. Bara na yi so that a ga abin da zai kyau. So yanzu mun creating, zan fara rubuta code ɗin. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita abin da muke so. Zai dinga tambayan ka ne, zai nuno maka tambaya, kai kuma sai ka shigar da amsa. A ƙarshe mu kuma za mu nuna maka nawa ne abin da ka samu at the end of the day. Wato ka ci da yawa ne ko ka ci ɗan kaɗan ne, ka ci 5 ne, 6 ne ko 7 ne. So yanzu zan fara. Abu na farko mai muhimmanci shine tsara wato questions ɗin. Wato ya za mu tsara questions ɗin ta yanda za mu dinga nuna shi ma user matakin question after question, saboda yanda ka tsara shi zai taimaki kwamfuta wurin mu'amalantar shi da kyau. Wato kamar yadda nake faɗa muku a darasin da muka yi na data structure, na cewa to in yanda ka tsara datan ka, haka zai taimaki kwamfuta wurin mu'amalantar shi. To yanzu wurin data structure ɗin zan yi amfani da list wurin ajiye wato jerin tambayoyi, so that in saka mishi tambaya na farko, in ya amsa ya je tambaya na gaba. Zan yi amfani da list. Na farko zan kira shi da quiz. In na kira shi wannan list ɗin nawa da quiz, sai na sa mishi wannan list ɗin kamar yadda kuke gani, empty list. To a cikin list ɗin kuma zan saka dictionary dictionary, wato dictionary da zai ɗauki mene? Zai ɗauki tambayan da kuma options na tambayan, sai kuma amsan tambayan. To abin da zan yi na farko shine yanzu zan buɗe dictionary ɗina. Cikin dictionary na farko zan ƙirƙiri key mai suna question. Zan ce question. Wannan shine key wanda zai riƙe value ɗin shi, zai zama wato tambayan ne. Then zai zama kuma ina da tambayan, which is shine "What is the capital of France?" Ko kuma in ce "What is the capital of Nigeria?" Capital of Nigeria. What is the capital of Nigeria? Wannan shine question ɗin.
To, kamar yadda kuka gani, wannan dictionary ne, shine element na farko a cikin list ɗina. A cikin dictionary ina da key mai suna question, wanda yana ɗauke da mene? Tambayan. To, yanzu zan je na gaba, which is shine shi kuma zan kira wannan key ɗin da options. Options shi kuma zai ɗauki, wato zai ɗauki list, shi kuma zai ɗauki list ne na options ɗin da nake da shi. Wato misali in ce A kaza, B kaza, C kaza. To, yanzu sai na yi haka, in ɗauki list, sai in ce to yana ɗauke da A, sai in ce A, in ba da space, misali sai in ce a Kaduna, for example, then comma, shine option na farko. Sai option na biyu, sai in ce B dot, in ba da space, sai in ce Lagos, then sai in ba da comma, in sa C, in ba da C comma space, sai kuma nan zan shigar da Abuja. So wannan kenan. So wa'innan su ne options ɗin da nake da shi. Na farko Kaduna, B Lagos, C Abuja. So wannan su ne options ɗin. So a ƙarshe kuma sai in shigar da wani key mai suna shi kuma answer. Answer. So a nan gurin sai in shigar da answer, which shine in shigar da B, shine, sorry, C kai, Abuja. So kamar yadda muke gani, gashi nan, question shine "What is the capital of Nigeria?" Sannan kuma muna da key na gaba, which is options, sai muna da key wanda yake ɗauke da wannan. Za ku ga abin me yasa na tsara data ɗin a haka lokacin da na fara wato printing ɗin quiz ɗin. Saboda duka abubuwan da ka koya na data structure, list, dictionary, a nan gurin da su za mu yi amfani har mu zo kan su loop. To, wannan shine yanda tsarin tambayar yake. Wannan shine element na farko a cikin list ɗina. A cikin element ɗin dictionary ne, yana ɗauke da key guda uku: question, options, sai answer. Options ɗin list ne yake ɗauke da shi na options: A Kaduna, B Lagos, C Abuja. So bara na yi copy ɗin shi, na pasting, sai in ƙara wasu tambayoyin. So ga shi nan na saka wajen almost guda nawa ne, bara in dinga raba tsakaninsu da comma. One, two, three, four. So yanzu bara in bi in bambanta wato duka tambayoyin. So bara in ƙara sa wani tambayan. So ina ga wurin jera tambayoyin nan, tunda dai an riga an fahimci pattern ɗin tambayan, zan ɗan dakata so that at the end of the day, bayan na gama tsara tambayoyin, then sai in ci gaba da abin nan. Yawwa, to kamar yadda muke gani, ga quizzes ɗin nan na sawo guda 10. Capital of Nigeria, za ku ga gashi nan, question, option, answer. Shi ma nan question, options, answer, question, options, answer su ne key ɗin. Question gashi, options gashi, ɗayan kuma answer ma gashi. Wannan kenan. So abin da zai faru a nan gurin shine yanzu za mu fara nuna wato su wa'innan questions ɗin ɗaya bayan ɗaya da kuma options ɗinsu, sai mu buƙaci mutum da ya shigar da answer. Idan ya shigar da answer, at the end za mu nuna ma idan ya ci duka 10 ne ya zama 10 over 10, ko kuma 5 over 10, ko 7 over 10. Wannan kenan. Na farko zan creating abin da zai aje wato value ɗin shi. Wannan shine idan ya ci ɗaya, sai mu ƙara ɗaya a nan. Idan bai ci ba, ba za mu ƙara ba. To, na farko dai in ya fara game ɗin, score ɗin shi zai zama zero. Idan ya ci, then sai mu ƙara ɗaya a kai. In bai ci ba, normal. So na biyu, bara na yi printing wato Print "Welcome to the quiz game", wato ya printing ɗin "Welcome to the quiz game". Da zarar mun fara wato game ɗin, zai printing ɗin "Welcome to the quiz game". So da zarar ya yi printing, abin da za mu yi next shine za mu fara nuna mishi wato abin nan ɗin ɗaya bayan ɗaya. So abin da za mu yi na farko, zan yi looping, wato zan ɗauki list ɗina na quiz, tunda na idan kuka gani wannan list, za ku ga gashi nan, za ku ga, kun gani, gashi nan list ne. Bara na yi zooming back yanda za ku gan shi da kyau. Kuna gani ba? List ne na questions ɗai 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 guda 10. Ana dawo da shi. So wa'innan list ɗin ne za mu dinga bi ɗaya bayan ɗaya muna ɗauka. So don haka zan ɗauki index ɗinsu da kuma wato zan ɗauki index ɗinsu da kuma value ɗin da ke ciki. So abin da zai faru shi ne, i ɗin yana nufin index, while shi kuma q ɗin yana nufin quiz kenan, wato wannan dictionary ɗin ƙwara ɗaya. Zan ɗauki wannan dictionary ɗin ƙwara ɗaya shine a matsayin q ɗin nan, sannan kuma a wani me index ɗin shi shine na yawa, then kuma shine zai zama i ɗin shi. Idan ba ku gane me nake nufi ba, bara na yi creating wani ɗan ƙaramin list, sai na ɗan muku somin taɓi da shi. Bara ku ga in saka random abubuwa a ciki. Kuma to kamar yadda muke gani, to a nan gurin idan na sa li, abin da zai bani shine na farko wannan shine zai zama q ɗin nan, wato 23 ɗin nan. To amma 23 ɗin, me index ɗin shi? Index ɗin shi index 0 ne. To don haka za mu ga 23 index 0. So bara na yi printing ku ga abin da nake nufi. Idan na ce i comma q, so a nan gurin idan na yi running ɗin shi, yanzu na yi printing. Ai ga shi nan na sa li. So a nan ya sa min error saboda ban mai da shi menene da buƙatar sai na yi unpacking ɗin shi. To domin na yi unpacking ɗin shi, zan yi amfani da wani function mai suna enumerate. Wannan enumerate function ɗin zai unpacking ɗin shi, zai bani index da kuma value ɗin. Idan na yi running ɗin shi, za ku ga gashi nan ya bani 23 ɗin nan shine index na nawa? Index 0. To za ku ga gashi nan i ɗin nan kenan da ya printing. Shi kuma q ɗin shine value ɗin, gashi nan 23. Then 23 423 shine wannan, then ga index ɗin shi nan. Mun gane ko? To amma wannan enumerate function ɗin ne ya bani damar unpacking ɗin shi. To yanzu bara mu sa asalin list ɗin da muke amfani da shi, which is shine quiz. Yanzu idan na yi running, za ku ga ya bani su. To ga nan, za ku ga ya bani da ya ce "Welcome to the quiz", ga dictionary ɗin nan na question da options da answer, amma a gefe ya saka zero. Muna gani ko? Yawwa. So yanzu abin da za mu yi shine, na farko za mu yi printing ɗin su wa'innan quiz ɗin. Domin mu yi printing ɗinsu, tunda yanzu yana ba mu su ɗaya bayan ɗaya ne, za mu cicciro su ne. Zan ciro question ɗin, sannan na yi looping through options ɗin da sauransu. So abin da zan yi shine, na farko zan ce a cikin quiz zan ce print. Mun san cewa wannan q ɗin ƙwara ɗaya wannan dictionary ɗin, mun gane ko? Eh, wannan q ɗin yana nufin wannan dictionary ƙwara ɗaya ne. To idan ina so na yi printing ɗin question ɗina, zan yi haka ne, zan ce Ya min print, bara na sa f string yanda zai min daɗin formatting. Then sai na sa I, which is the index. Then kuma sai na bi shi da q ɗin, q. So tunda dictionary zai bani, sai na yi amfani da shi, sai in ciro wato abin da nake so in ciro. Ma'ana me nake so in ciro? Wannan question ɗin, tambayan ko nake so ya fara printing. Don haka idan na ce q ɗin, sai na ce to ina son question, wato wannan abin nake so ya bani. Ma'ana na ɗauko shi, C, na zo nan, sai na sa square bracket ɗina, printing. So ga shi nan wannan, sorry, wai na ce afwan, a nan zan sa shi inda zan sa shi. So I index ɗin, then wannan q ɗin kuma question ɗin, wannan abin zai nuna mun, wannan kaɗai zai nuna mun. Yanzu bara na yi printing mu ga abin da na yi. Ok, na je na haɗo da wancan shi ne kuskure. Idan na yi printing, kun gani? Za ga ya ce question 0, what is the capital of Nigeria? Which planet is known as a red planet? Who is the current president of United States? Muna gani ko? What is the largest ocean on earth? Da dai sauransu. To ga nan ya bamu questions ɗai-ɗai guda 10. Idan na ga dama, domin lambobin su zama correctly, zan iya in dinga ƙara ɗai-ɗai a kai, in ce plus one. Wannan plus one ɗin da na sa zai zama ba zai fara daga zero ba, zai fara daga one har zuwa 10. Kun gani? One, two, three. Madadin a ce ya fara daga zero, one. Mun fahimci abin da na yi a wurin ko? To bayan ya nuna question ɗin, abin da muke so ya kuma sai ya nuna wato options. So idan kun tuna, option ɗinmu list ne, ba ga shi ba, amma list ne, muna gani ko? To don haka su ma looping ɗinsu za mu yi. Don haka sai in sa for option, shine variable ɗin da zan yi amfani da shi, for option in, sai in sa q ɗin mu tunda shi ne ya ɗauko dictionary, sannan in saka square bracket, then sai na kira options. So wannan zai bani list ne. List ɗin kuma zai bani wannan list ɗin da muke gani, ga shi nan. Idan ya bani list ɗin, shine wannan yana matsayin wannan list ɗin. Muna gani ko? So za mu yi looping ɗin wannan list ɗin, mu ɗauki na farko sai mu saka shi a nan, sai mu yi printing, na biyu mu saka shi mu printing. Ana gane abin da na yi ko? Sai na yi printing, sai in ce printing option. To yanzu bara ku ga kowane question zai fito da options ɗin shi. To ga nan kamar yadda kuke gani, ce what is the capital of Nigeria? A Kaduna, Lagos, C Abuja.
Ba zai ba mu damar muna clicking ɗin answer ba?
A ai ba za ka yi clicking answer ba tunda ba graphical user interface ba ne.
Ok, yanzu kawai wannan zai tambaya, zai ba mu
CLI. Eh, zai nuna tambayan. So yanzu tunda ya nuna tambayan, me abu na gaba da ya kamata mu yi?
Answer.
Exactly, mu tambaye mutum me answer ko? So idan muna so ne da ya nuna na farkon nan sai ya tsaya, sai ya tambaye ka me answer. In ka bashi sai ya nuno maka na biyun. Kun gane?
Kuma ka faɗi fa?
In ka faɗi still zai je na gaba.
Yawwa.
So daga nan sai mu creating variable da zai dinga ansan wato answer ka. Sai mu ce answer, ko kuma bara mu yi amfani da shi ko a ciki. Bayan ya yi printing maka a nan, ya yi printing maka question ɗin, sannan nan gurin ya yi printing options ɗin. Abu na gaba da zai kuma shine yanzu zai tambaye ka answer. Sai mu creating variable mai suna ans is equal to, sai mu shigar mai da input. Sai mu ce ya ansa input. Sai mu tambayi mutum, what is your answer?
Ko kuma click.
A'a, ai ba zai mu ce click ba, mu ce maka ba graphic ba ne. Eh, so idan muka tambayi mutum what is your answer, so idan ya ansa answer mutum, me ya kamata yanzu ne? Ga tambayan, ga answer an shigar. Sai mu duba mu gani abin da ya shigar da answer da ya bayar daidai ne? Idan daidai ne, idan mu kuma me za mu yi? Daga nan sai mu ƙara, sai mu ce, sai mu je wannan score ɗin, muna ganin wannan score ɗin, sai mu ƙara ɗaya a kai, sai mu ce one, ya ci kenan. Da mun mishi tambaya ya ba da amsa, sai mun duba mun gani ya ci tambayan. Kun fahimce ni?
Da mun mishi tambaya, ba ga shi ba, wannan gaba ɗaya zai printing tambayan ne. So da ya nuna mishi tambayan da options ɗin ya bayar, shi kuma a nan gurin zai shigar da amsa. Idan ya shigar da amsan, sai mu duba mu gani da amsan da ya shigar, amsan wannan amsan da muka ɓoye ɗaya ne da abin da ya shigar. Idan ɗaya ne, then yawwa, sai mu ce ya ci. To ya za mu yi mu duba? Sai mu yi amfani da if statement, sai mu ce if amsan da ya shigar, answer is equivalent to mu kuma question ɗinmu, quiz ɗinmu, wannan Q ɗin kenan ko wannan Q ɗin, sai mu ce to answer. Idan kun tuna ai Wannan shine answer.
Variable ba ne?
To kamar yadda na faɗa muku, shi wannan Q ɗin shi kaɗai ɗin nan, duk Q ɗin nan yana matsayin wannan abun ƙwara ɗaya ne a cikin list ɗin da za mu yi looping. So shi yasa za ku ga idan nan na kira Q ɗin na ce question, tunda ai dictionary haka muke accessing element a dictionary. Nan na ce Q option, ina nufin ya bani wannan. Sannan yanzu na ce Q answer, ina nufin ya bani wannan kenan. To abin da ke cikin nan A ne. Idan ya bani A ɗin, zan duba in ga abin da ya shigar da abin da muka sa a nan iri ɗaya ne. Idan iri ɗaya ne, then daga nan sai mu ce score plus equal to one, wato ya ci ɗaya. Idan ko ba ɗaya ba ne fa, ba za mu sa komai ba. To yanzu abin da zai faru, mun yi looping kowane question, mun nuna mai da options, mun tambaye shi answer ya shigar, mun duba mun gani ya ci, in bai ci ba shi kenan sai mu fita. To yanzu bara mu je sai mu fara gwada. What is the capital of Abuja? Wannan C ne, bara na shigar, na ci answer number one. Muna gwada testing ɗin ne mu gani. Yanzu na biyu ya tambaye ni, which planet is known as red planet? Jupiter ne, ko in ce Mars. In shigar da B. Ya ce, who is the current president of United States? Donald Trump ne yanzu. B. What is the largest ocean on earth? Wanne ne? Atlantic ne ko Pacific? Answer A, Atlantic. Then which programming language is known as the language of the web? JavaScript. Then what is the chemical symbol for gold? AU ne. Auro. And B. Then in which year did Nigeria gain independence? 1960. Tabbas. Then which continent is the Sahara Desert located? Africa. Then who is known as father of computer? Eh, tabbas haka ne, Charles Babbage. Then what is the freezing point of water in Celsius? Exactly zero. So yanzu nawa ya kamata mu ci? Kusan mun ansa sun kai biyar ko? So okay, afuwan, aikin banza.
Ba sa musu amsa ba ko?
Ba mu ce printing ɗin score ɗin ba bayan mun gama. So mun yi kuskure. A nan gurin bayan mun gama amsa tambayoyin gaba ɗaya daga cikin wannan loop ɗin zai fita. Sai mu ce printing print score. So idan zai printing score ɗin, sai mu ce divided by yawan, wato yawan question ɗin da aka yi mana. Sai mu ce len of question. Len of question ɗin quiz ɗin muka, yawan quiz ɗin da muka ɗauka. So adadin da muka ci ya printing all over mene? Yawan quiz ɗin. Don haka domin ya nuna su da kyau, bara in sa shi a cikin f string. Kada ya je ya mana dividing, ba dividing muke yi ba. Kawai muna so ne ya nuna su. Don haka wannan zan sa shi a cikin nan domin ya nuna score ɗin. Wannan ma tunda ina so ya executing code ɗin, sai in sa shi a cikin nan. Yanzu shi ne zai yi abin da nake so. To wannan karan ba za mu ɓata lokaci ba, bara in ta bin shi da C
B
B B A C B A A A A. So kun gani ya sa mene? Wai ba mu ci ko ɗaya ba, zero all over 10. Kuma a halin duk mun ci. To me yasa program ɗin ya samu matsala? Saboda idan kuka tuna, wani irin A muke shigarwa? Small letter A ne. Amma a nan gurin kuma menene? Capital letter. A nan gurin ma capital letter, nan ma haka. Duk an yi amfani da capital letter. To don haka sai mun daidaita shi.
Sai mun ce shi ma wannan ya koma small letter. Sai mu yi amfani da string method wanda ake kiran shi da lower, sai mu ce lower. Mun gane? Wato wannan abun, sorry, zan ce mishi ne dot lower, dot lower, wato ya maida shi ƙarami. Shi ma wannan ko da an yi mistake mutum ya shigar da capital letter, sai mu ce mai da shi mene? Ƙarami, wato dot lower. Bari in sa shi tun a farkon ma code ɗin na nan. One, bari in ɗauke shi kawai, zo in saka a nan. To ga shi nan, idan ya shigar da amsan za mu mai da shi a ƙaramar baƙi, ko babban baƙi ya sa ko ƙarami, za mu mai da shi ƙaramin baƙi. Ita ma amsan mu maida ta ƙaramar baƙi. Yanzu shi ne zai yi aiki yadda muke so. Bara mu sake running. A nan an samu C ne, B, B, A, C, B, A, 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 A. So kun gani a ciki duka mene? Duka mun ci, almost ɗaya ne kawai ba mu ci ba, shine 9 over 10. To a wanne ne muke ganin ba mu ci ba? Eh, a kowanne gashi nan za ga yana sa amsan shi kaza ne. Ga tambayan, ga options ɗin, amma ga amsan shi ya nuna. Mun gani ko? Yawwa. To wannan gashi nan, yanzu program ɗinmu ya yi aiki lafiya lau. Wannan yana nan a cikin GitHub, mutum zai iya zuwa ya yi amfani ya ƙara duba shi ya bincika da kyau. Yanda tambaya a na san wannan zai ɗan sa kan mutum ya ɗan yi wani sugigili, saboda kamar yadda na faɗa muku, duka abubuwan da ka koya a Python su ne ake komawa, abubuwan nan da ka koya ake tuno da su a ƙara implementing. So the more kana yin project kana tuno wa'innan abubuwan da ka koya a baya, the more kana ƙara iya shi. To bara in je in saka shi a cikin GitHub ɗina, ce git add, yanzu sai mu ce git commit. Sai mu ce wato mun gama da project na finished. Wannan project na shida ne ko? Finish the sixth project, ina ganin shida ne in dai ba na manta ba, which is quiz game, amma na manta dai shi kenan. To yanzu mun yi abin nan, idan bara na yi pushing ɗin shi to GitHub, sai in ce git push. Yanzu shi kenan za a tura shi GitHub. So tunda ina da internet connection zan iya tura shi yanzu haka. Amma ga internet connection ɗin nan ya ne? Ko dan ya gudu ne? Eh,